Madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kamar da na shaida muku cewar yau fa bakon namu a Comrade ne Umar Eleman. A Comrade, barka da shigowa cikin shirin.
A barka da Abdul Fatah.
To alhamdulillah, mu fara da fashin baki dangane da kalaman Sheikh Sani Yahaya Jingir da suka jawo cece kuce zuwa yanzu ma a cikin jaridun yau. A Kwankwaso ya fito ya mai da martani a jiya Litinin a shafinsa na Facebook, inda ya yi Allah wadai da waɗannan kalamai. Irin su Fani Kayode shi ma ya yi martani dangane da irin waɗannan kalamai. Irin su Sheikh Sani Yahaya Jingir, idan suna irin waɗannan kalamai zai kawo rarrabuwar kai, domin kuwa kalaman shi nasa ne shi Jingir ya ƙara tabbatar da batun zaɓen Muslim Muslim ticket. Shin comrade, me za ka ci akan haka?
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Gaskiya Abdul Fatah, kaga yanayi a Najeriya, zaɓe ya kusa. So komai yana canjawa a ƙasar nan. Kuma wannan shine damun illar da ya kamata mutanen arewa musulmai da mutanen kudu musulmai gaba ɗaya su gane da kiristoci. Su waɗannan mutanen, shi Yahaya Jingir, Sheikh Yahaya Jingir yana ta ƙoƙari ne ya alakanta siyasar shugaba Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da addini, wanda kuma kwata-kwata babu gaskiya a cikinsa. Siyasar nan tasu ba ta addini ba ce, ba ruwanta da addini, ba ta damu da addini ba, ba su san ma me yake faruwa a cikin addini ba. Bukata ce ta cin zaɓe, buƙata ce ta samun milki. So kaga ba daidai ba ne shugaba kamar Yahaya Jingir, wanda dattijo ne, malami ne mai shekaru, wanda ya daɗe yana da'awa a Najeriya, a ce ya zo yana yin irin waɗannan kalami a irin fili na ƙaddamar da waɗansu abubuwa na gwamnati. Kaga wannan gaskiya ni a nawa ganin ba daidai ba ne, saboda wannan haddasa fitina ne, saboda kowa ya gani a yanzu a Najeriya ba wanda yake buƙatar wani Muslim Muslim ticket. Kafin su yi mulki ne aka yi propaganda, kuma tun a wannan lokacin ma mun gaya wa mutane, mun ce musu kan cewa wannan fa tsarin na Muslim Muslim ticket fa ba an yi shi don wai a taimaki musulunci ba ko kuma a taimaki musulmi ba, an yi shi don biyan buƙata ne na siyasa. So kuma siyasar biyan buƙatar su ta biya a karo na farko, wanda kuma muna tunani a wannan karo na biyu ba za ta biya ba, saboda mutane sun gane yaudara ne, cin amana ne, ba komai ba ne a ciki. So babban kuskure ne kamar Sheikh Uba Yahaya Jingir, dan uba ne a Najeriya, dan yana da shekaru, ya fi shekara 70 a duniya, a ce ya fito yana alakanta kansa, yana shiga cikin filin ɗin siyasa. So abun tsoron shine abubuwan da suke faruwa da Sheikh Pantami, to shi ma fa za su zo su faru a kansa. Dan yau ya fita daga filin malanta ya shigo filin siyasa. Ita kuma siyasar Najeriya haka ta gada, ko kai waye ne, rawani ne da kai, rawani ne na sarauta, rawani ne na malinta, a'a hula ce ta fasta, fasto ne, ko kai wane ne, in dai ka shigo filin siyasa dole za a taba ka, kuma dole in kai magana za a yi martani akan abin da ka faɗa.
To amma irin waɗannan kalamai, me kake ganin ya irin tasirin su zai kasance a tsakanin al'umma a lokacin da zaɓuka sai ƙara karatowa, kuma a soke-soken siyasa yana ƙara yin zafi?
Ba su da wani tasiri. Ba su da wani tasiri. Kawai maganganu ne da za su iya kawowa fitina a ƙasa. Muna da abokaɗan zaman mu kiristoci, kana faɗan irin waɗannan maganganu wanda ba su dace ba. Siyasa, kai ba ɗan siyasa ba ne, kai malamin addini ne. Ka je ka hau kan mumbari, ka yi wa'azinka, ka faɗatar da mutane akan addinin musulunci, su fahimci menene addinin musulunci, ba ka sa rigar siyasa kana malami ba, kuma kana zuwa filin siyasa kana yin maganganun da ka ga dama. Ina ganin gaskiya wannan kuskure ne, kuma muna jan hankalin shi Sheikh Yahaya Jingir ya sani shi fa uba ne, kuma malamin addini ne, yana da daraja a ƙasa. Bai kamata ya sa kansa a guraren da za su iya jawo masa ƙalubale da zagi da cin mutunci ba. Gaskiya wannan ba shi da wani tasiri, saboda 'yan Najeriya sun gane Muslim Muslim ticket yaudara ne. Ai na gaya maka, a yanzu a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kashi kusan 53 na mukaman da ya bayar kiristoci ya ba. So ina maganin Muslim Muslim ticket a ciki? Kuma wannan Muslim Muslim ticket din shi yasa 'yan arewa, especially arewa maso yamma da arewa maso gabar, suka kaɗa masa ƙuri'a, suka bar ɗansu Alhaji Atiku Abubakar a wancan zaɓen.
So kuma yanzu kowa ya gane wannan mutumin bai ma damu da ma musulmai ba. Gashi yanzu an sace yara a Oyo, sai da aka yi yanda duk za a yi, jama'a suka haɗa ƙarfinsu na gwamnati, sai da suka ga sun ceto wa'annan yaran. Amma a rana ɗaya ba aka sace wannan yaran nan fa a Askira Uba, yara da yawa. Kusan yau kusan wata 3 da sace wa'annan yara, har yanzu babu wani labari, ba daga office National Security Advisor ba, ba daga su theater commanders na army ba, ba daga ɓangaren 'yan sanda ba. Babu wani effort da gwamnati ta yi. Yau da wannan abun ya faru a ɓangaren da Kiristoci suka fi yawa ne, wallahi da kaga matakin da shugaba Tinubu zai ɗauka. So kaga mulkin shugaba Tinubu, ticket ɗin nan nasa na Muslim Muslim ticket, yaudara ce, zalunci ne, kuma mu ba mu yadda ba. Najeriya ba ƙasar musulmai ba ce kaɗai, ƙasa ce ta wanda ta haɗa da musulmai da kiristoci. Ya kamata in za a zo a yi milki a raba: in musulmi ya zama shugaban ƙasa, kirista ya zama mataimakin shugaban ƙasa; in kirista ya zama shugaban ƙasa, musulmi ya zama mataimakin shugaban ƙasa. So babu wannan maganar Sheikh Yahaya Jingir ba ta da wani tasiri a yau. Ni na gaya maka, Sheikh Yahaya Jingir a cikin Plateau, a cikin Jos, ba zai iya kawo wa wannan Muslim Muslim ticket ɗin ƙuri'a 10,000 ba, duk ihun nan da yake yi.
Na'am. To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Baya ga waɗannan, mu kalli batutuwan da suka shafi harka na tsaro da yake ci ya ci ya cinyewa. Shin ha yanzu dai ba gajiya, za mu ƙara tambaya domin abu ne wanda ya zama ruwan dare, kullum sai a tattauna shi. Ina mafita?
To kaga ko sati 2 ko 3 da suka wuce, shugabannin kiristoci na Katolika sun je sun ga shugaba Tinubu, kuma waɗannan mutanen dattijai ne wanda suna da ilimi, suna da gogewa na rayuwa, sun san kuma me Najeriya take ciki. Suka kalli shugaban ƙasa suka gaya mishi gaskiya. Ƙasar nan fa tana fuskantar ƙalubale da yawa. Akwai matsalar tsaro, akwai matsalar tattalin arziki, akwai matsalar rashin aikin yi da abubuwa. Amma irin martani da shugaba Tinubu ya bayar, a gaskiya abun kunya ne. Kamar shugaba irin Tinubu, shugaba Tinubu wanda ake gani gogegge ne a siyasa, ya daɗe yana yin siyasa, ya gina mutane a siyasa, ya riƙe manyan mukamai, har ya yi matsayin sanata, ya matsayin gwamna, kuma yanzu yake shugabanci ƙasa irin Najeriya, wanda a Afirka babu irinta, a duk ƙasashen duniya na baƙar fata babu irinta. So kaga ba ƙaramar ƙasa ba ce. Shugaban ƙasa a zo a gaya maka gaskiya, maimakon ka ce to shi kenan, wa'annan shawarwarin da kuka kawo mun ji su, mun karɓi ƙorafuffuka, za mu duba abubuwan da ya kamata mu ga mun yi. Amma da ya tashi ya ce wai shi yunwa tun kafin a haife shi ake yunwa a Najeriya. In dai tun kafin a haife shi ake yunwa a Najeriya, dan me karɓi mulkin Najeriya ya ce zai yi maganin tattalin arziki? Ya ce tsaro gada ya yi, fine, tsaro gada kai, amma alkawarin da kai a lokacin neman zaɓe, yaƙin zaɓe, cewa kai zaka ba da tsaro. So kaga abun kunya ne mutanen duniya suna ganin shugabanni irin na Najeriya suna yin irin waɗannan magagganu. Magana ta gaskiya, harkar tsaro a Najeriya ba su ma shirya ba, kuma ba za su iya bayar da tsaro ba. Ya saura ga 'yan Najeriya, lokacin hukunci ya kusa, nan da wata 5 ko 6 za a yi zaɓe. Su tabbatar kan cewa sun canja wannan gwamnatin, don alkawarukan duk da ta ɗauka ba za ta iya cikawa ba. Zaɓe a harkar tsaro ba za ta iya ba da tsaro ba. Bara yanzu ka duba, Abdul Fatah, ko a jiya rahotanni sun fito sun nuna kan cewa babban titin nan na Kebbi na Kabba, wanda ya shafi Kalgo Local Government, 'yan sanda da jami'an tsaro sun gudu sun bar gurin saboda harin Lakurawa. In dai jami'an tsaro za su iya gudu su bar wannan gurin, to ya kake ganin al'umma, mu al'umma talakawa wanda ba mu da makami, ba mu da wani tsari na kare kanmu, a ce mu kuma ya za a yi mu rayu a gurin nan? Kuma kaga wannan hanyar fa ta hada hanya ce da za ka iya tafiya ƙasashe irin Benin da kuma Niger. Kaga babbar ƙasa, hanya ce wacce ana yin kasuwanci ƙwarai da gaske a wannan hanyar. An ce jami'an tsaro sun gudu, sun tsorata saboda harin da Lakurawa suke kawo musu. So kaga wannan babban abun kunya ne a Najeriya. Kullum in ka tashi a Najeriya, in ka ji BBC, in ka ji rahotannin ku na gidajen TV da gidajen rediyo, kullum maganar an kai hari ne, an kama mutane. Ka duba wani abun kunya da ya faru a jihar Kwara.
Ƙauyuka ne fa aka je aka sace mutane kusan 100 da wani abu. Yau wajen wata 6 har yanzu gwamnatin tarayya fa ba ta ma mai da hankali akan wannan abun, saboda wannan abun mu muna zargi ba ɓangaren Yarbawa ya faru ba. Yau da ɓangaren Yarbawa wannan abun ya faru, wallahi da shugaba Tinubu ya ɗauki mataki, tunda mun ga matakin da ya ɗauka akan waɗannan yaran da aka sace a garin a jihar Oyo. Ga yara an sace su a jihar Borno a Askira Uba, bai ɗauki mataki ba. Sama da kusan wata 3 yanzu ba labarin wannan yaran. Ya kake tunanin iyayen waɗannan yaran da iyalin da dangin waɗannan yaran a wani hali suke ciki a yanzu? So gaskiya ni ina gani tsaro a Najeriya babu abin da gwamnatin nan za su iya. Gara ma su fito su ga 'yan Najeriya sun kasa, ba za su iya ba, su ba wa wa'yansu dama su zo su karɓi mulkin nan, su ma su gwada wa'yansu dabarunsu. Don wannan gwamnatin ni a tunanina dabarunsu ya ƙare.
Amma comrade, mutanen da suke bugin ƙirjin cewa za su dawo karo na biyu domin sun ce duk wani abu da ɗan Najeriya ke buƙata ya samu walwala, sun samu masa da jin daɗi, a yanzu kuma kana kalubalantar cewa duk waɗannan abubuwan ba su samu.
To shi kenan, sai mu tsaya mu duba, Abdul Fatah. Ai zaɓe aka zo aka yi a shekara ta 2023, kuma shugaba Tinubu ya fito ya yi magagganu, ya yi alƙawarruka, abubuwan da muradansa a kan ƙasar nan Najeriya. Ya ce zai inganta tattalin arziki, ya ce zai ba da tsaro, ya ce zai ba da aikin yi, ya ce zai jawo masu zuba jari na ƙasashen waje su shigo Najeriya, ya ce zai bunƙasa harkar noma. To ka tsaya ka dubi waɗannan guda abubuwa guda kusan huɗu ko biyar da na faɗa. Mu ɗauki ɗaya by one by one, ɗaya bayan ɗaya, mu gani shin a jiya a ina Najeriya take, yau kuma a ina muke. Ka ɗauko maganar tattalin arziki. Lokacin da shugaba Tinubu ya zo, bashin da ake bin Najeriya gaba ɗaya tiriliyan 90 da wani abu ne. Yau bashin da ake bin Najeriya ya koma tiriliyan 180 da wani abu. Shugaba Jonathan, na gaya maka kwanaki, gaba ɗaya shekara 6 da yana mulki tiriliyan 9 ya ciwo bashi. Shugaba Buhari shekara 8 da yana mulki yana biyan subsidy. Shi fa Jonathan yana biyan subsidy fa, kuma ya ciwo bashin tiriliyan 9 a shekara 6. Shugaba Buhari yana biyan subsidy a shekara 8 ya ciwo bashin miliyan a biliyan 83.
Biliyan.
80 a tiriliyan 83. Ya ciwo bashin tiriliyan 83. Shi Jonathan ya ciwo bashin tiriliyan 9 a shekara 6, kuma yana biyan shi tallafin mai. Shi shugaba Buhari a shekara 8 yana biyan tallafin mai, ya ciwo bashin tiriliyan 83. Shugaba Tinubu a shekara 3 nan ya ciwo bashin tiriliyan 100 da wani abu. Kuma Shi kaɗai a shekara 3, kuma ya cire tallafin man fetur.
Shi kaɗai? To ya ninka ma shekara 10 ɗin Jonathan da kuma
Shekara 12 ko 13 shugaba Jonathan da shugaba Buhari, abinda suka ciyo bashi kai abinda Obasanjo da Umar, tun da aka dawo daga demokaradiyya na shekara ta 1999, bashin da shugaba Obasanjo da marigayi shugaba Umar Musa Yar'adua da tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan da tsohon marigayi shugaba Buhari, shekara 24 nan, bashin da suka ciyo a shekara 24, Tinubu ya ciyo bashi a shekara 3 ya fi ya ninka bashin da suka ciyo a shekara 24 nan. Kuma duk su suna biyan tallafin man fetur.
To ba ka ganin da nasu ba ɗaya ba da
Shi kuma ya cire To ai ba wai tsarin su da nasu ba ɗaya bane. Lokacin da shugaba Obasanjo ya karɓi mulki, nawa muke sayan man fetur? Da ya sauka, nawa muke sayan man fetur? Ƙarin da aka samu gaba ɗaya tun daga mulkin Obasanjo har mulkin Jonathan, ƙarin da aka samu gaba ɗaya ƙarin naira 80 ne. Jan shugaba Jonathan dab ranar da zai sauka mai yana naira 85 ne. Ya kai mai naira 97, aka dawo da shi naira 85. Shugaba Obasanjo da ya karɓi mulki, mai yana naira 12 ne. A cikin shekara 8 ɗinsa da shekara 2n Umaru Musa Yar'adua da shekara 6n shugaba Jonathan, aka samu ƙarin naira 70 da wani abu zuwa naira 80.
Duka a waɗannan shekaru?
Duk a wannan shekaru, shekara goma sha nawa, 16. Shugaba Buhari ya zo ya ƙara naira 100 a cikin shekara 8.
Har ya sauka.
Har ya sauka, ₦100 kaɗai ya ƙara. Shi shugaba Tinubu yanzu yau da ya samu mai, muna sayan mai, 'yan Najeriya suna sayan mai ₦185. Yau mai ana sayan mai 1,300 da arba'a da sittin da goma. A waɗansu jihohi a arewacin Najeriya suna sayan mai 1,400.
Subhanallah.
So ka tsaya ka duba, kuma wai fa an cire tallafin man fetur. So in ka tsaya ka duba, ka san wa'annan mutanen ba Najeriya ce a gabansu ba.
To menene a gabansu?
Kawai 'yan jari hujja ne, sun zo su tara arziki ne su tafi su lalata ƙasar nan. Ka sani kuma fa, shugaba Buhari da shugaba Jonathan da shugaba Obasanjo har suka gama milkin nan nasu fa, babu ma refinery da yake aiki mai kyau a Najeriya. Shi kuma a zamaninsa an samu refinery ta Dangote, wacce da take da capacity din 650,000 barrel kullum, gaggan mai 650,000 za ta iya fitarwa. A basu wannan ɗanyen man fetur su sarrafa su sayarwa 'yan Najeriya, a cire musu haraji, su sayarwa 'yan Najeriya cikin sauƙi, da ba za mu sayi mai ƙasa da ba za mu sayi mai sama da ₦400 ba. Amma wannan mutumin suka ƙi, saboda ana zarge-zargen su ma suna da wani refinery ɗinsu a Malta, dole sai an kai mai ƙasa waje. Najeriya consumption ɗinmu gaba ɗaya barrel dubu ɗari, gangar mai 450,000 ne muke iya sha a rana, kusan lita miliyan 60 kenan. So kaga babu wani dalili a ce muna da refinery a Najeriya na ɗan Najeriya wanda gwamnati za ta iya cire masa haraji don ya sarrafa wannan man, a bashi man nan ya sarrafa shi, ya sayarwa ya narkar da shi, ya sayarwa 'yan Najeriya cikin sauƙi. A ce har yanzu ana ɗaukan mai ana kai shi ƙasar waje ana narkar da shi, kuma ana a ɓoye an ce ma ana zargin ana biyan wannan subsidy ɗin. Wannan magana ta ɓangaren subsidy kaɗai ɗaya ne daga cikin kusan abubuwa biyar na tattalin arziki.
Amma kuma ba ka ganin cewar sun ce dama za a ɗan sha wahala? Ko a mulkin Buhari an ce dama shekarun farko ai haƙuri, zai zo da ɗan tarnaƙi da ɗan kuma wahalhalu. Watakila wannan gwamnati tsare-tsarenta ne watakila har yanzu na moro-moro ɗin bai kai ba. Ka ganin cewa ya kamata a mata uzuri?
To ai in aka ce maganar da Hausawa suke yi, alamun Juma'a mai kyau tun daga Laraba. Yanzu ka je ka ga, ka duba ministries in Najeriya yau, budget fa shekara 3 ba yi implementing budget ba. Wannan su 'yan gwamnatin da kansu, 'yan majalisu ne da kansu suke faɗa, su ne wanda suke appropriating in budget din. Sun ce budget shekara 3 na shekara 2024, 2025, 2026, duk yana nan a ƙasa, ba a yi implementing din shi ba, ba a gudanar da shi ba. Tun da muke a tarihin Najeriya, tun daga shekara ta 1660 da aka samu 'yancin kai, ba a taɓa ganin gwamnati da ta yi irin wannan tsarin ba. Wannan tsarin kwa shi ya ƙara jefa Najeriya cikin talauci da kunci da rashin ma samun tsaron. Saboda menene? Duk kuɗaɗen da ya kamata a cire a yi ayyukan da zai kawo yalwa a cikin ƙasa, ba a cire su ba. Sai kuɗaɗen da aka ware ake kaiwa Coastal Road can hanyar Lagos Calabar. Wannan da yake project ɗinsu ne, an ce ana ware kuɗi ana kaiwa. Na je akwai ministry ɗin da na je, wani yake gaya mini wallahi running cost ma ba sa iya samu.
Kudaden gudanar da ma'aikata.
Kudaden gudanar da ma'aikatan. Ka je asibitittukan gwamnatin tarayya yau, kudaden da ake basu na running cost, overhead kenan, wanda suke sayan maganinnuka da arha, a zo a sayarwa muta al'umma maganukan da arha, wannan ma yau babu. So yaya za ka ce mana wai kai ka kawo mana tsari a shekara 3, tsarin naka bai ma baka ma gudanar da shi ba ma, balle a fara ganin canji? Kai da baku gudanar da bajet shekara 3 ba, yaya kake tunanin ma wai zaka gaya 'yan Najeriya wai su gamsu da wai tsarinka wai na dogon zango ne? Ai ko menene na dogon zango, ai tafiya fara ta, a fara ta, to an samu wani ƙarfin gwiwa, za a iya zuwa gaci. To wannan gwamnatin Tinubu bata ma fara tafiyar ba ma a harkar ci gaban Najeriya, bata ma fara tafiya ba. Na ma maganar harkar man fetur.
Wannan tattalin arziki.
Yes, tattalin arziki kenan. Mun zo yanzu, mun zo mun yi maganar harkar budget. To mu dawo maganar harkar farashin kaya. Lokacin da shugaba Tinubu ya zo, inflation ɗin Najeriya gaba ɗaya kashi 17 ne, 15, 17. Da shugaba Jonathan ya bada mulki, kashi 11 ne ma. Amma a mulkin shugaba Tinubu nan sai da inflation ya kai kashi 38.
Har hawaran farashin kaya kenan sai da ya kai kashi 38. Suka ɗan yi dabarunsu dan ba sauka kaya yi ba. A ƙummiya ƙummiya suka yi. Suka ce wai farashin kaya ya sauka, wanda kuma 'yan Najeriya sun san ba gaskiya ba ne. Yau in ka je kasuwa, lokacin da shugaba Buhari ya ba da milki, buhun shinkafa naira 30,000 da wani abu ne. An sayi buhun shinkafa a milkin Tinubu na naira 110,000, kuma har yanzu buhun shinkafa naira 60,000 da wani abu ne. Jarkar mai babban nan a milkin Buhari naira 18,000, 19,000, ta koma 28,000. An saye ta naira 105,000. Yanzu ta dawo kusan naira 70,000. Ɗan Najeriya daga Maiduguri zai tafi Lagos, zai sa naira 20,000 a jihunsa. Ya ci abinci, ya biya kuɗin mota, ya ci abinci, ya sauka da Lagos da wani abu. Yau gashi nan Kano to Abuja sai ka sa naira 20,000 zaka je Kano. Maiduguri to Lagos sai ka sa kusan naira 70,000. Wannan fa babu guzuri. Iya kuɗin mota ne. Ka je yau, ka je ka tadda farashin kaya na abinci da na harkar sifiri da na harkar gini. Sumunti a lokacin shugaba Buhari, sumunti nawa ne? Naira 4,000 ne, 3,500. Yau sumunti naira 12,000 ne. Ton ɗin rodi nawa ne? 120,000 da wani abu ne. Yau ton ɗin rodi ya tafi kusan miliyan 1. So ni na kasa ganin abu guda ɗaya. Ni na yi challenging ɗin duk masu goya wa shugaba Tinubu baya da 'yan jam'iyyar APC su fito in sun isa su gaya wa 'yan Najeriya abu guda ɗaya da aka samu sauƙinsa. Duk da fa shugaba Buhari ma fa ya damulmula Najeriya ma fa.
To amma kuma a kwanakin baya ai kai ba ka tallata jam'iyyar nan.
A'a, ni ban taɓa tallata jam'iyyar APC ba.
Ba kai tallan shugaban ƙasa ba?
A ni ban sallan, saboda ni na ce ni dan jam'iyyar APC ne da.
Yawa, to da.
Amma ni ban yadda da muradin shugaba Tinubu ba.
A wancan lokacin?
A wancan lokaci, ko lokacin da ya tsaya takara, wallahi ban zaɓe shi ba.
Amma kuma dan jam'iyyar APC.
Eh, ni dan jam'iyyar APC ne, saboda ni ban yadda da muradansa ba. Na zauna a Lagos shekara 15.
Wataƙila ma lokacin da
Na ga me ya faru a lokacin OPC. Na ga me ya faru a rikicin Idi-Araba. Na ga me ya faru a rikicin Alaba Rago. Na ga yadda ake 'yan alaye da aberu suke cin mutuncin mutane a milkin Tinubu. Na san irin salon milkinsa, kuma na ja hankalin mutane, na ja kunnen mutane, na ce muku kar mu duba jam'iyya, mu duba cancanta. Wannan mutumin ɗan siyasa ne, na yadda. Kuma a siyasa ya gina mutane irin na siyasa, amma a ɓangaren shugabanci ba irinsa Najeriya take buƙata ba. A wannan lokacin ma. Kuma daga baya na fice daga jam'iyyar APC saboda na ga ba abin da za su iya tsinana wa Najeriya. Kuma a wannan lokacin ma ni ina faɗan gaskiya, ina faɗan abin da ake yi ba daidai ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Da shugaba Buhari yake mulki ina caccakarsa.
Wataƙila ba ka ganin cewar ko don mukami ne ba ku samu a siyasance sa ko ke suka ita wannan gwamnati?
Ba maganar mukami ba ne ko rashin mukami ba.
Kishin ƙasa ne?
Yawwara, ai a yanzu a gwamnatin akwai wanda suna riƙe da mukami amma ba sa magana. In ba su faɗi gaskiya ba ma dai ba su kushe ba, in ba su kushe ba ma dai sun yi shiru.
Na'am, amma ko sun san gaskiya.
Sun san gaskiya. Damun azzalimai da marasa tausayi su ne suke fitowa su ce wai za su kare gwamnatin, kuma kullum a gidajen rediyo da gidajen TV suka fito kare gwamnatin, so su kara jefa kansu a cikin matsala. Saboda me? Gwamnati ce wanda ba za ka iya karewa ba. Yau a Najeriya a baka aikin leburanci na ɗaukan abu mai nauyi irin sumunti, ka wuni kana aiki, ka kwana kana aiki, baka ci baka sha ba, ya fi sauƙi akan kare gwamnatin shugaba Tinubu.
Duk da kayan nauyin nan?
Duk da kayan nauyin nan.
To.
Yau babu Babu abin da zaka iya faɗa gwamnatin shugaba Tinubu ta kawo.
Kana ganin abin faɗa ne? To amma suna cewa sun kammala titin, suna kan ƙoƙarin titin abin shafi daga Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, wanda ni na san kai ma kana moron titin nan. Sannan gashi sun kaddamar da aikin hanyar nan da ya shafi tun daga nan Abuja, abin shafi Keffi, Akwanga, zuwa abin shafi Garaku, zuwa wancan titin har ya kama Plateau, zuwa Bauchi, zuwa Gombe, har zuwa can abin shafi jihar Taraba, jihar wato Gombe da kuma Borno. Ba ganin cewar su
Abdul Fatah, kar mu je wannan maganar, za mu dawo kanta.
To.
Ai ban karasa magana ta Ina magana ne akan tattalin arziki har yanzu.
To, muna sauraron ka.
Na gaya maka akwai rahoto na United Nation, na World Bank, da ya bayar kan cewa 'yan Najeriya a cikin ƙarshen kwatan nan, wata hudun nan na ƙarshe, kusan mutum miliyan 40 za su ƙara faɗawa cikin talauci.
Abinda rahoton ya bayyana.
Yes, a yanzu haka 'yan Najeriya sama da mutum miliyan 100 da wani abu ne za su fada cikin zafaffen talauci, talaucin da ba za su iya sayan abinci su ci su ƙoshi ba, talaucin da ba za su iya biyan bukatun kansu na yau da gobe ba.
A wannan watanni 4 da ake
A wannan watanni hudun na ƙarshen, a nan za a ƙara shiga ma masifar talaucin.
Subhanallah.
Tun daga shekara da mun sun faɗa za a shiga talaucin, amma sun ce talaucin zai zafafa a ƙarshen shekara.
To, an ga ta kai.
Ka ɗauko rashin aikin yi da shugaba Tinubu ya fito ya hau milki, duk da shugaba Buhari, Allah ji kansa, shi ma fa ya ta mamula Najeriya fa, amma dai shi da sauƙi.
Amin.
Wahalar da 'yan Najeriya suka sha a milkinsa, a shekara-shekara ake ɗan ƙara shan wahala har aka ƙara shekara 8.
Mana shi na ɗan wani lokaci ne.
Na ɗan Yawwara.
zuwa ɗan kaɗan. A ciza a hura.
Yawwara, amma shi wannan shekarar da ya kamata, kamar wani da wani mutumin na ga ya faɗa, yana cewa shekarar wahalar da ya kamata 'yan Najeriya su sha a shekara 10, ita shugaba Tinubu ya haɗa ta a shekara 1 gaba ɗaya doka 'yan Najeriya. Shi yasa kake gani 'yan Najeriya sun gigice, sun haukace, sun rasa ina ma za su sa kansu. Wallahi yau a Najeriya sama da mutum miliyan 100 ba sa iya cin abinci sau biyu, ba sa iya cin abinci sau biyu. Matsalar ta talauci ya kai matsayin da ya wuce duk inda ake tunani. Yau ba a tarihin duniya, banda Venezuela da Zimbabwe, babu ƙasashen da suka yi talauci kamar talaucin da Najeriya take ciki a yanzu.
To, kana ganin cewar a rashin iya shugabanci ne ko menene?
Rashin iya ne mana. Ai tsare-tsare ne na gwamnati. Da kafin ya karɓi mulki haka muke? Wa jefa mu a ciki? Shi ya jefa mu, ba Allah ne ya jefa mu ba. Shi ya jefa mu, tsare-tsarensa ne na gwamnatinsa su suka jefa mu a cikin wannan tashin hankali. Ka dawo, mun yi maganar rashin aikin yi, mun yi maganar hawan farashin kaya, mun yi maganar talauci, yanzu mun yi maganar mai. Ka gane ai? Sannan kuma yanzu mu zo mu yi magana akan zuba jari.
Kamar yadda ya alkawari a sha.
Kamar yadda ya alkawari. Shugaba Tinubu da lokacin da ya hau mulki, GDP dinmu, gross domestic product dinmu, ya kai dala biliyan 400. Yanzu a ƙasa da dala biliyan 200 yake.
Warwas ba kenan.
Warwas.
To.
Jiya nake karanta wani rahoto, wani dan Bauchi ya rubuta, ko Adamu Adamu sunansa, ban dai gane waye ba, a Facebook na ga rahoton nasa da ya rubuta.
Amma Adamu Adamu ne, watakila ba ya rasa nasaba da tsohon minista.
Eh to, amma abin da yasa ba zan tabbatar ba, ban ga profile din wanda ya yi wannan din ba, amma dai na ga sunan a rahoton da ya bayar. Ya ce shekarar 2015 da MK Abubakar, tsohon gwamnan Bauchi da aka kada zaɓe, ya karɓi mulki zuwa shekara 2019, kuɗin da ya karɓa, darajar wannan kuɗin na shekara 4 sun fi darajar kuɗin da shi Kauran Bauchi, gwamnan Bauchi yanzu ya karɓa a cikin shekara 7 ɗin nan.
A wancan lokaci.
Yes, in ka ɗauki kuɗin, wannan ya karɓi tiriliyan 1, wancan ya karɓi biliyan 300 da wani abu. Ya ce da aka buga exchange rate, dala nawa ne lokacin shugaba Buhari? A dala abin da ake sayanta a farashin gwamnati naira 400 ne, a kasuwa 700 ce da wani abu. Yau dala a farashin gwamnati ma 1,300 da wajen 60 da wani abu. A kasuwa kuma tana kaiwa 1,450 a kasuwa. So a wancan lokacin Aka ce shi tsohon gwamnan Bauchi ya karɓi naira dala a naira tiriliyan a naira biliyan 300 da wani abu. Shi kuma yanzu gwamnan Bauchi ya karɓi tiriliyan 1 da wani abu, amma wannan biliyan 300 da wani abu ta fi tiriliyan 1 ta yanzu daraja, saboda a dalar wancan ya karɓi dala miliyan 200 ne da wani abu, wannan ya karɓi dala miliyan 100 da wani abu ne.
To darajar ma ba ɗaya ba.
Kaga kenan tattalin arzikinmu ta ɓangaren da foreign exchange mu, yanayin canja kuɗinmu ya dumulmule daga an samu ƙari na kan fara kamar sau 500.
Subhanallah.
Daga 400 an koma 1,000. Ka tuna fa, a mulkin shugaba Tinubu nan sai da dalar nan ta kai naira 1,900 a kasuwar Fage, bayan Fage.
Gaskiya ne.
So in ka tsaya ka ɗauki alƙalamuka na tattalin arziki dukansu, ka ɗauko policies ɗinsa shi shugaba Tinubu, wannan 15 point agenda ɗin nan nasa, ka ɗauka ka ɗaura su akan sikeli, za ka ga guda ɗaya da yake aiki babu.
Duka waɗannan?
Wallahi na rantse da Allah, guda ɗaya da yake aiki babu. Mu dawo ɓangaren noma. Lokacin shugaba Jonathan, naira 10,000 manoma suke bayarwa a basu buhun taki guda biyu, a basu iri, a basu kayan fisa da komai da komai a naira 10,000. Buhun taki fa guda biyu da buhun iri da kayan fisa a naira 10,000.
Da buhun takin baya wuce 3,500.
Haka ne. Da shugaba Buhari ya zo, abubuwa suka fara lalacewa, amma shi a lokacinsa ya ɗauki noma a wani tsari wanda yana cikin burinsa ya inganta noma. Shugaba Buhari za a yaba masa ta guri ɗaya: ya sa 'yan Najeriya sun mai da hankalinsu akan noma, wanda an buɗe tattalin arzikin, dogara da man ya ragu. Mutane sama da mutane 600,000 sun koma noma. An je an yi noma kuma an samu arziki a wa'annan shekaru. Da taki Rifan, wannan ƙungiyar manoma ta kawo a milkin shugaba Buhari, za a baka taki buhu biyu, za a baka inji, za a baka menene da menene akan naira 42,000.
Gaba ɗaya?
Akan naira 42,000. Da wancan 10,000, wannan 42,000. Shi yanzu shugaba Tinubu, taki kaɗai naira kusan 50,000 da wani abu ne, taki buhu ɗaya.
Buhun Taki guda ɗaya?
Buhu ɗaya. Injin ɗin nan da ake bayar da shi akan naira 18,000 a lokacin shugaba Buhari, yau injin ɗin nan ya fi naira 130,000.
Babbar magana, na'am. To.
Noma, wannan mutum 600,000 nan da suka koma noma, suka yi noma, aka samu abinci, aka samu arziki. Ka je ƙauyukan arewacin Najeriya gaba ɗaya, daga abin da ya kama daga Kwara, Benue, Kogi, Nasarawa, Plateau, abin da ya tafi Taraba, Maiduguri, Gombe, Borno, Jigawa, Katsina, Sokoto, Kano, Kebbi, Zamfara, dukkan wa'annan ƙauyukan babu ƙauyen da ba a samu arziki ba. Duk da akwai fa matsalar tsaro, amma mutane sun yi yunkuri sun koma noma, an samu arziki, matasa sun samu abin yi, an samu arziki ƙwarai da gaske. Yau wallahi tun daga Kano har ka tafi Gashuwa, inda ake noman rani, sai ka irga. Lokacin shugaba Buhari, tun daga Kano har ka je Gashuwa a rani, kore shar zaka ga dajin nan. Sama da mutane kusan 450,000 sun jefar da noma saboda tsadan noma. Za ka yi noma ka kashe kuɗinka. Da aika guda ɗaya, hekta guda ɗaya, aika biyu da rabi kenan, naira 12,000 za ka bada a maka da shanta. Yau sai ka bada naira 40,000. Buhun shinkafa ana sayar da shi a lokacin shugaba Buhari shanshera 30,000, 20,000 da wani abu. Manoma sun ka samu arziki. Wannan gwamnatin da ta zo, sai da ya bari manoma sun gama noma, sun yanke shinkafa, ya shigo da shinkafa. Suna gani kowa ya yi asara. Akwai wanda ya asarar naira miliyan 20, akwai wanda ya miliyan 40, akwai wanda ya miliyan 200, akwai wanda ya miliyan 2, miliyan 3, 500,000. Aka karya manoma gaba ɗaya, aka.
Shigo da shinkafa, aka shigo da masara, aka shigo da alkama. Duk abin da manoma suka sayar, ka ga na ƙasar waje za ka sayi na Najeriya ne?
Lalle, wane
Ga Thailand an ce maka ita naira 55,000, shanshera naira 45,000, wane za ka saya?
Thailand za ka siya.
So in ka duba, ya kashe noma a arewacin Najeriya. Yau duka kullum sai ka ga tirela na matasan arewa sun tafi Lagos, sun tafi Port Harcourt, sun tafi Ibadan, sun tafi Warri, sun tafi Owerri da Onitsha neman kuɗi. Saboda menene? Kuma wallahi matasan nan kashi 70 ɗinsu da gonakai ne da su suke nomawa. Yau harkar noman an kashe shi, matasa sun jefar da noma, sun tafi cirani. So Abdul Fatah, in za mu kwana a nan, za mu yi zan dinga ma bayani ne akan muradan gwamnatin shugaba Tinubu wanda guda ɗaya bai yi aiki ba.
To kai ma kana da yakinin cewar duka manyan ayyuka na more rayuwa an ɗauke su an kai su kudancin Najeriya maimakon arewacin Najeriya?
To.
Kana da wannan ra'ayin?
Ni ka san abin da ya saka shi akan irin wannan aikin ban fiye zargin shugaba Tinubu sosai ba.
To suwa kake zargi?
Da ɗan arewa.
Yan arewa.
Ɗan arewa ya yi milki.
Ok, na.
Shugaba Buhari shekara 8. Tsohon minista ya faɗa na wutar lantarki. Ya ce a arewa babu 132 line ko guda ɗaya na wutar lantarki. 300 and 330 ɗin guda biyu na Jos da Kaduna. Ya ce Fashola a shekara 4 yana ministan nan sai da yi wa ƙasar Yarbawa 330 guda biyu. Ya musu 132 guda ɗaya a ƙarƙashin shugaban Buhari.
Arewa.
Ɗan arewa wanda kowa ya sani Obasanjo yana cikin mutumin da ya kashe arewacin Najeriya. A lokacinsa kamfaninnuka a Kano sama da 1,500 suka rufe saboda ƙarancin wutar lantarki. Kai ka samu dama shekara 8 ka ɗauki mulki, power ka ba Bayarbe ya riƙe ma power, kuma baka sa masa ido ba. Ya je inganta ɓangaren Yarba da ɓangaren Neja Delta, su an musu, mu arewa ko guda ɗaya ba a mana ba. Mambila da ake ta magana za a yi ta, za a samu 3500 kilowatt a megawatt, aka zo aka yi ƙarya. Shekara 8 ɗin Buhari ko sharar gurin ba a yi ba. Kaduna Abuja, shekara 8 ka kasa gina mana wannan titin, sai Kaduna Kano kawai aka yi. Yanzu aka je aka ɗauko ga kamfani mai inganci, Julius Berger, su suka yi aikin Kano to Kaduna. Yanzu an je an ɗauko wa'insu kamfanonnuka marasa inganci. Ka je ka ga ayyukan da suke, wallahi aikin bashi da inganci. Of course ana yin aikin, duk wanda ya ce bayan aiki bai musu adalci ba. Ana yi, kuma duk ɗan Najeriya, ɗan arewa da ya hau wannan titin zai ji daɗi, aiki yana tafiya. To amma dai aiki ba zai karu ba, har gwamnatin Tinubu ta kare ba za a gama wannan aikin ba.
Me yasa?
To ai ba ɗauko yadda za a gama shi ba. Ana yin sa, amma ba za a gama shi ba.
To a gurguje, comrade, mu leƙa majalisa ta 10 da take ƙoƙarin shuɗewa a nan da wasu watanni. Shin ya kalli kamun dole ita wannan majalisa?
To Abdul Fatah, mu dai wannan majalisa ta 10 ba abun da za mu ce mata tsakaninmu mu da su sai Allah ya saka mana, mu 'yan Najeriya.
To me ya faru domin
Abin da suka yi mana, Allah ya saka mana, saboda sun fi ƙarfinmu, sun murkushe mu. Yaya za a yi a ce majalisa ta dattijai da wakilai kusan mutum 400 da wani abu, ku bari ku sa hannu a bajet guda uku wanda ko guda ɗaya ba a ƙaddamar ba? Wannan wani irin cin amanan 'yan ƙasa ne?
To.
Cin amana suka yi mana. Babu wata gudunmowa. Ba a taɓa yin majalisa mai 'yar anshin shata a tarihin Najeriya irin wannan majalisa ta 10 ba. Bara mu ɗauko tarihin majalisa daga shekara ta 1999 zuwa yanzu. A lokacin Obasanjo, shugaba Obasanjo, Senate President na farko Enwerem ne. Inyamuri ne. Aka samu matsala ta takardu, duk da yadda Obasanjo yake son sa, ya haƙura sai da aka kore shi.
Kawo Chuba Okadigbo. Chuba Okadigbo ya yi mulki shekara ɗaya da wani abu, suka fara samun matsala da Obasanjo. Ka san me ya saka?
A'a.
Saboda ba za su yadda a cuci 'yan Najeriya ba. Duk wani bill, executive bill wanda ya taho daga fadar shugaban ƙasa, in suka duba shi suka gani ba zai wa 'yan Najeriya daidai ba, za su ajiye su ce shugaban ƙasa a je a gyara, ba za mu yi ba. Wannan shi ya kawo takun saƙa tsakanin Chuba Okadigbo da mataimakinsa Haruna Abubakar da Obasanjo. Sai da Obasanjo ya yi duk yadda za a yi, aka shirya makirci, aka cire Chuba Okadigbo.
Tofa.
Aka kawo Anyim Pius Anyim. Ya zo ya karasa wannan tenure ta Obasanjo, wa'adin nan.
Wannan
Da aka dawo zaɓe, ya fuskanci Anyim Pius Anyim ma ba zai yi masa abin da yake buƙata ba. Sai aka jefar da shi, sai aka ɗauko Wabara. Wabara gaba ɗaya ina ji bai fi wata 6 ba.
Lalle kan wata 6 ne.
Saboda daga mayan da aka yi ministoci da waye suka samu matsala a dura ba wannan lokacin za a turo shugaban ƙasa ya turo minista a ce ba za a yi screening ɗinsa ba.
Gaskiya ne.
A tashi a gaya shugaban ƙasa magana, a faɗi gaskiya, a kare muradin 'yan Najeriya. Wabara ma aka zo aka masa sharri akan ko naira miliyan 5 ne. Aka zo aka cire shi, aka kawo Ken Nnamani. Ken Nnamani, Obasanjo ya zata taya ce da zai dinga garawa. Yana da muradin ya yi third term, zango na uku. Wannan ma bai san fa a bai san shi Ken Nnamani shi ma dan kishin ƙasa ba ne. Da shi da su Sanata ya rigan da Allah ji rai.
Amin.
Suka tsaya suka harbe wannan muradin Obasanjo. So in ka tsaya ka duba wa'annan mutanen, daga Ewaram zuwa Chuba Okadigbo, zuwa Anyim Pius Anyim, zuwa Wabara, zuwa Ken Nnamani, dukkansu dattijan arziki ne, don sun yi ƙoƙari su tsaya.
Su Ahim. Kuma a ƙasa da shekara 8 duk aka yi waɗannan.
Duk a cikin shekara 8 ne aka yi Senate president guda biyar.
Kwarai da gaske.
Saboda menene? Shugaban ƙasa murɗa murɗan da yake so ya yi sun ƙi su yadda. Aka juyo aka ba Umaru Musa Yar'adua milki, aka kawo David Mark. Shekara 8 yi.
Kwarai da gaske.
An daɗe ba a ga shugabanci a majalisa wacce irin ta irin majalisar nan ta takwas kenan ko ko Ta takwas ko ta bakwai?
Irin majalisa ta tara Ta takwas. Ta takwas da ta bakwai, shi kuma Ahmad Lawan shi kuma ta tara ne.
To kaga ai akwai Bukola Saraki.
Eh, akwai Bukola Saraki.
Ta shida ce da ta bakwai.
Da ta bakwai, ƙwarai da gaske.
So kaga yanda shi David Mark da yake dattijo ne, yana da discipline, yanda ya riƙe wannan majalisar. A zamaninsa ne fa aka samu ƙofa a Najeriya, ba shugabanci. Shugaba Yar'adua ya tafi rashin lafiya, bai ba wa shugaba Jonathan ba milki ba. Aka Najeriya ta shiga rudi ruɗu, an samu power vacuum. Aka rasa yanda za a yi. Wa'annan dattijawan arziki wanda suka san suke da kishin Najeriya, su suka tsaya suka ce to ai dole mu nema Najeriya mafita, kar a fada cikin Su ne dai.
Irin su Bankole.
Shi lokacin damage, ai ban zo kan majalisar wannan na sanatocin nake ma magana. Lokacin irin su da Big Mark ɗin da sanatoci masu kima da daraja, aka zo aka kare muradi, aka ce a yi doctrine of necessity, child of necessity, a yi wata doka, sabuwar doka ta dole. Ya ce sun ɗauki ƙarfin majalisa, ta karɓi milki daga hannun Umaru Musa Yar'adua, ta ba wa Jonathan makaddashin shugaban ƙasa.
Kwarai da gaske.
Dan Najeriya ta zauna lafiya, a samu ci gaba a Najeriya. Haka aka yi har marigayi Umar Musa Yar'adua, Allah ji kansa da rahama, ya rasu, Jonathan ya zama shugaban ƙasa, aka ƙarasa wannan wa'adin. Bukola Saraki ya zo, kowa ya gani dukkan waɗansu takaddu wanda ba na daidai ba da shugaba Buhari ya turo, Bukola Saraki ture su yake yi. Saboda menene? Suna da kishin arewa, suna da kishin Najeriya. In ka ɗauko daga Salisu Buhari, shi wannan kai ba za a sa ya lissafi ba tun da wata 3 kaɗai yayi. Daga Gali na Abba the Lion, shugaban majalisa ta wakilai, kaga irin ƙaddamar da aka yi da shi da Obasanjo, yanda suka yaƙi Obasanjo, suka tabbatar Najeriya sai ta zauna akan tafarki mai kyau.
Ya je zaɓe, suka haɗa baki aka kada shi. Aka kawo Bello Masari, tsohon gwamnan Katsina. Shi ma ya zo, ba yanda ba a yi amfani da shi ba a cimma muradin third term. Shi ma ya ƙi. Aka kawo Dimeji Bankole, shi ma the same thing, aka kasa manipulating ɗinsa. Aka kawo Aminu Tambuwal, shi ma the same thing. Shi kai faɗansa da Jonathan ya kai ma a zahiri ana yinsa.
Gaskiya ne.
Kuma ba don komai ba fa, don a kare da martaban Najeriya ne. Bayan ya tafi aka kawo Dogara, shi ma ka duba irin cece kuce da aka yi da shi da Buhari. Wa'annan dukkansu sun yi don su kare muradin Najeriya ne. Daga inda Najeriya ta fara samun matsala daga majalisa ta tara ne, da aka kawo Sanata Ahmad Lawan a matsayin shugaban majalisar dattijai da shi Femi Gbajabiamila a matsayin kakakin majalisa. To amma duk da aka suma sun ɗan yi ƙoƙari fiye da wa'annan sau dubu. Wa'annan su ba 'yan majalisa ba ne, 'yan amshin shata ne kurun muka samu a Najeriya. Wallahi history sai ya yi judging ɗin Akpabio da Tajuddin. Tarihi a Najeriya ba zai manta su ba, saboda yanda suka ci zarafin Najeriya da 'yan Najeriya, suka bari aka yi budget guda uku, ko guda ɗaya ba implementing ba. Shugaba Tinubu duk wani bill da ya kawo wanda ba zai taimaki 'yan Najeriya ba, suka sa masa hannu, da bill ɗin haraji. Ka gane, wanda babu bill ɗin da ya cuci 'yan Najeriya irin wannan bill ɗin, da bill ɗin kuma gyaran dokar zaɓe. Wannan sun ci amanar 'yan Najeriya, kuma wallahi majalisa ta 10 tarihi sai ya musu hukunci. Kaga dai na kawo maka tarihin majalisar nan.
Gaskiya ne.
So majalisa ta 10 ita ce majalisa worst da aka yi a tarihin Najeriya, kuma ba ma fata a sake yin irin ta a tarihin Najeriya, dan in aka sake yin irin ta za a koma gidan jiya. Ba na kushe su duka ba. Ita majalisar ta 10 ita ce kushashiya. A cikinsu akwai irin su Sanato Ndume, akwai irin su Reps Dasuki, akwai irin su Yusuf Gagdi. Ka gane ai? Akwai irin su Jaha. Ka gane ai? Akwai irin su 'yan majalisu wanda suke faɗan gaskiya, irin su Dixon. Akwai su waɗanda suna fitowa, irin su wannan sanata ɗinnan Ningi.
Eh, Abdul Ningi.
Abdul Ningi, wanda suna fita in suka ga za a cuci Najeriya, suna fitowa su gaya 'yan Najeriya kuma su faɗa ba daidai ba, amma a danne su. To 'yan Najeriya suna musu godiya da irin wannan yunkurin da suka yi. Amma wallahi majalisa ta 10 tarihi sai ya hukunta su, kuma wallahi tarihi sai ya sa su a cikin bakin littafi.
Na to, muna godiya ƙwarai da gaske. A kuma daga shi ka faro bayanai da batun majalisa ta 10 muka karkare, kuma ina ganin zamu jalin zami shirin alabashi da muka samu wani damar kuma ma daura insha Allah rabbi. Masu kallon mu duka duka anan zamu jalin zami shirin a daidai lokaci. A madadin dukkanin abokan ayyuka na da suka taya shirin ya zo muku, suna na Abdul Fattah sannan jagoranci shirin, sai kuma Comrade Umar Elleman. Kun ji irin batutuwan da muka tattauna. Mutuna da ku a shafukanmu na sada zumunta na zamani, Facebook da kuma Instagram da kuma YouTube ɗinmu da kuma shafinmu na TikTok. A alabashi da muka je can ma haɗu a comment section. Suna na Abdul Fattah Hassan nake wani fata muka kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.